Alhamdulillah, barkanmu da komawa. Da farko dai, idan na ce password word list, ina tsammanin da akwai wasu wanda ba su san menene password word list ko kuma in ce password txt file ba. Password word list ko kuma in ce txt file, yadda yake, idan za ka yi brute force na mutum ko kuma za ka yi cracking na password ɗin mutum, to dole ne ya kamata a ce kana da password.txt file wanda za ka tara bayanan mutum a ciki. Idan ka tara bayanansa a ciki, to a cikin wannan bayanan nasa da ka tara, mai yiwuwa sai ka samu password ɗin shi a ciki. To yau a wannan bidiyo zan nuna muku yadda za a yi ka haɗa wannan abu. Da farko abin da za ka yi shine zan ba ku link a cikin description na. Yanzu za mu je mu yi download na application da creating na wannan abin. To wannan application ɗin zan yi downloading na shi ne a wani website da ake ce mar Uptodown. Uptodown. To sunan app ɗin shine MixPlore. MixPlore shine sunan application ɗin, MixPlore. Wannan application zai iya baka dama ka yi creating na dukkan wani file da kake so ka yi creating, misali kamar bash file ko kuma Python ko kuma Perl, abubuwa da yawa, duk wani file da ka sani ko kuma document ko PDF. Wannan application zai baka dama ka yi creating na dukkan wani file da kake so ka yi creating na shi. To bara in ɗan yi skipping na bidiyon saboda in samu network mai kyau. Yanzu ina ɗaki, babu dama na samu network mai kyau. Zan kai zuwa ga application ɗin sai in buɗe muku ku gani. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan na samo application ɗin wanda za ka yi creating na TXT file ko kuma Python ko Bash da sauransu. Duk wani file da kake so ka yi creating, za ka iya creating da wannan app ɗin kai tsaye. Don ma sabida mahimmancin shi, idan kuka lura a nan za ku kalla wannan application an ba sa star 4 zuwa 7, wanda yana nuna cewa idan ka samu star sama da uku, haka yana nunawa ka zama celebrity kenan. To wannan application kai tsaye sai mu je mu yi downloading nashi. Yanzu ka danna kan latest version. Idan ka danna kan latest version, zai cire ma download, sai ka yi downloading nashi. To amma ni babu, na riga da na yi download, bana bukatan in kara yin downloading nashi, ina da shi a wayata. Bara na nuna muku, wannan shine. To a farkon lokacin ka idan ka yi download na wannan application ɗin ka buɗe sa, zai nuna maka wani note cewa shin ka yarda ne ka bi dokokinsu ko baka yarda ba. Kai tsaye kawai sai ka danna musu agree ko kuma in ce allow. Dan idan baka musu allow ba, kai deny, application ɗin ba zai buɗe ba, zai fita shi da kansa. Dole har sai ka musu allow. Ok, bayan ka buɗe wannan application ɗin, da akwai abubuwa da kake buƙata ka yi creating. So don haka a nan za ka kalla akwai wani plus a nan wajen, gashi kuna gani. To idan kana so ka yi creating na wani abu, file ko kuma folder, direct kawai za ka danna kan wannan plus ɗin ne da nake nuna muku, sai ka danna kansa. Idan ka danna kansa, a nan ga abubuwa da yawa kuna gani: folder, file, encfs, keytone, keystore, kuna dai ganin abubuwa da yawa, symbolic link, dot file, storage, komai dai gashi kuna gani. To a wannan bidiyo abinda za mu kai ga yi shine file. To file za mu yi creating, don haka zan danna kan file. Ok, idan na danna kan file, a nan da kuke gani ya nuna cewa new file.txt. Ina dannawa, ina danna delete sau ɗaya, zai goge wannan abin. To wani suna kake so ka baiwa file ɗinka? To ni sunan da nake so in baiwa file ɗina shine subscribe, sabida ina bukatan kuma subscribe a channel ɗina saboda in samu ƙarfin gwiwa na dinga muku bidiyoyi wanda zai taimake ku. Don haka kada ka manta ko kuma kada ki manta kuman ko kuma kiman subscribe a channel ɗina saboda in samu ƙarfin gwiwan yi muku bidiyoyi akai da kai. Ok, zan rubuta subscribe. Subscribe haka, haka ake rubuta ba subs. Ok, subscribe, na gyara shi, Subscribe.txt. To a lokacin da na rubuta abin da nake so, kamar yadda kuke gani, subscribe.txt, idan na danna OK, to hakan yana nufi kenan babu na yi creating na subscribe.txt file kenan. Ok, to idan na yi creating na subscribe.txt, yana nan ne kamar passport.txt ko kuma wordlist.txt ko kuma pass.txt. Wannan kawai suna ne marabinsu, amma in ba haka ba duk aikinsu ɗaya ne. Yanzu bari in yi OK. To kamar yadda kuke gani, gashi ina da sabon file wanda yanzu na creating nashi, sunan subscribe.txt. To a nan za ku iya ganin ina da wa admin whatsapp admin.txt. A nan kuma za ku ga ina da wani file sa.txt. To wa'annan file da kuke gani dukansu file ɗaya ne. Sa'annan duk za ka iya amfani da su a zaman wordlist file, ka loda musu abin nan naka, hub naka a ciki. So dukansu ɗaya ne, suna ba abin nan ba ne. Yanzu kamar yadda kuke gani na saka subscribe, wani zai iya sa pass, wani zai iya sa wordlist, suna ba abin damuwa ba ne, sai dai wannan .txt ɗin nan ka tabbata hakan nan yake, kada ka goge shi. Ok, bayan wannan anan gashi za ku iya ganin wani file test.py. To wannan test.py sai ka iya Python programming language. Idan baka iya Python ba, gaskiya babu abin da ya haɗa ka da .py file. Ok, yanzu wannan shine creating na txt file. Bayan ka yi creating nasa, bara in goge subscribe ɗin nan in kara muku wani sabo. So plus, then ka je file. So yanzu ka sa sunan da kake so, tunda mun yi magana ne akan word list ko kuma akan cracking na password, bari mu yi pass, sai mu danna OK. To pass gashi na nan wajen pass.txt file. Ok, bara mu buɗe shi kai tsaye, kai tsaye. Ok, a wannan ba shi bane wanda na buɗe shi yanzu, wannan wani ne da na taɓa yin shi a baya, wanda na buɗe shi yanzu saboda ya zama dull, gashi ya saka 1 a kai. So bari in goge shi in kara muku sabo. Bara na danna kan plus file. To a nan sai in sa, bari kawai in sa pass.txt file. In kuwa PDF ne, sai ka kai sa zuwa kan PDF, za ga take kun ga ƙarshen ya zama PDF. In document ne, sai ka kai sa kan document, kun ga ƙarshen ya canja document. In kuma sheet ne, sai ka kai sa, shi da kansa za ku ga ya koma XLSX. Ok, wannan ba abin damuwa ba ne. Bayan wannan za ku iya ganin slide file, gashi na ya koma PPTX. Da za ku iya ganin database, kun ga ya koma DB. Ok, to yanzu a wannan method ɗin zan yi ne akan TXT file, wato text file kenan. Bara in je zuwa kan text, bari ni ok. So ga file da na yi download, na yi creating nashi sabo, sunan shi pass.txt. Za ka iya juya shi zuwa passport.txt, wannan ba abin damuwa ba ne, suna ba ita ce abin da ake buƙata ba. Don haka kawai ka buɗe shi bayan ka yi creating nasa, open na sama za ka buɗe. Ok, bayan ka buɗe shi za ka ga cikin nasa babu komai, dole sai ka loda masa abubuwa. To a cikin nan su me za ka loda kenan? Da farko a ce kana so ka yi hacking na mutum, kai hacking na Facebook ko kuma kai hacking na Instagram, wane ne da sauransu. Dukkan abin san da kake so kai hacking, wani abu da kake tsammanin zai iya zama shine password nashi, shi za ka rubuta a cikin nan. Yanzu misali kana tsammanin mutum zai iya saka sunan kanwar shi ko kuma sunan mamansa a password ɗin shi. Misali a bari cewa wanda muke so mu yi hacking nasa namiji ne, to muna tunanin cewa yana son kanwarsa sosai. To wannan kanwar tashi sunanta Fatima. To abin da za mu yi kai tsaye shine kawai sai mu rubuta kamar haka, Fatima. In muka rubuta Fatima, mai yiwuwa zai iya saka 1 tunda ita kaɗai ne wacce ya fi so sosai. Sai mu danna enter. Nan wajen da kuke gani ita ce enter. Ok, kuma zai iya rubuta Fatima empty. Ok, Fatima, sai enter. Sa'annan kuma zai iya rubuta Fatima, sai babu raba tsakani, zai iya sa my love tunda kanwar shi ne, sa'annan yana santa sosai. Mafi yawancin mutane suna iya rubuta wannan a password ɗinsu. Sa'annan kuma suna iya rubutawa kamar haka, Fatima, sa'annan suna iya sa space sai su sa my love.
A bari a zaman wannan Fatiman masoyiyar shi ne ko kuma kanwarsa ce. Ba abin mamaki ba ne, za ka iya cewa kanwarka "my love". Abin da kake tunani a zuciyanka ba ita ce na bakin naka ba. Ok, za ka iya sa wannan, mutane za su iya sa wannan password. Don haka sai ka sa irin wannan abubuwan da dai kake tsammani shine zai zama password na mutum, shi za ka saka a cikin TXT file ɗinka. Misali, kana tunanin mutum zai iya sa 123 123 a zaman password ɗin shi. Facebook yana iya checking na wannan a password. Za ka iya buɗe Facebook kuma ka sa 123 123 a password, sa'an nan ya tafi. Idan ka raba wanda suke Facebook cikin kaso 100, kaso 17 suna amfani da wannan 123 123 a password ɗinsu. Musamman kamar mu 'yan Najeriya, muna iya sa Naija kamar yadda kuke gani, Naija, sai a sa 1. Yawanci 'yan Najeriya suna iya amfani da wannan a zaman password ɗinsu. Don haka idan kana so kai hacking na mutum kai tsaye, to irin wa'annan abubuwa su za ka iya sakawa a password ɗinka, sabida ka samu ka ciro ainihin password ɗin nan a ciki. Yadda kuke gani, na saka Naija 1. To next wani zai iya sakawa my mother, zai iya sa mamar shi my mother. Kuna gani kamar haka, zai iya sa my mother. Sa'annan zai iya yin haka, ya rubuta my mother, ya raba tsakanin. To password iya karɓar raba tsakani. Za ka iya sa password kana rubutawa, sa'annan kuma ka raba tsakani. Wannan bincike kawai kake buƙata. Kafin ka fara yin irin wannan, ka yi bincike sosai akan social medias, ka san kowane social media password nawa yake buƙata, sa'annan kuma wani irin password ne wanda in za a sa a social media zai ce wannan password ba longer bane, bare karɓa ba. To irin wannan password ɗin kar ka yadda ka sa shi. Misali kamar ka ce 123456, wannan password ɗin nan idiot, ka goge shi. Don sabida yanzu za ka buɗe Facebook ko Instagram, in ka sa 123456, za su iya gaya ma cewa "This password is not longer." Wato hakan yana nufin ba za ka iya amfani da shi a password ɗinka ba. To don haka kana bukatan password masu ƙarfi. Misali kamar ka ce 696969. To yawanci mutane suna iya amfani da wannan a password ɗinsu. Sa'an nan mutane suna iya amfani da 123 sai su sa ABC. Sa'an nan wasu suna iya sa ABC 123. Ok, wasu kuma suna iya sa star hash star hash star hash. Kuna gani, guda shida ne. Yawancin mutane suna iya saka wannan a password ɗinsu. Sa'an nan kuma wasu suna iya sa star 12345 star. Wasu suna iya saka wannan a password ɗinsu. Wannan bincike kawai kake buƙata. Duk lokacin da ka yi hacking na mutum, wato in kai hacking na social media mutum, ka duba wani password ne ya amfani da shi. Idan kai hacking na wani ma, ka gane wani password ya amfani da shi. A haka za ka gane most popular password. Ok, bayan wannan da akwai abubuwan da mutane suke kara amfani da shi a password, kamar misali in ce Batman. Da akwai wani fim Batman, wannan fim ɗin ya yi suna sosai. To don haka mutane suna iya amfani da Batman a password ɗinsu, don kun san akwai masu son abubuwan mamaki, su ga kamar mutum iya firewa sama. Ok, suna supporting na wannan abin, don haka za su iya saka wannan abin a zaman password na social media nasu. Ok, bayan wannan akwai masu sa Superman. Superman za su iya sawa a password ɗinsu. Sa'annan bayan wannan, na sha yin hacking na gayu, na ga abubuwan da suke sakawa a password ɗinsu, kamar su ce DJ AB pants, DJ, kun gani, AB sai su sa pants haka. Na sha yin hacking, na ga irin wannan. Don haka lokacin da kake so ka yi attacking na wani, ya kamata ka san wani kalan abubuwa ne yake so. What did he like? Su me yake buƙata? Su me yake so? Yanzu kamar abinci, fruits, kuna gani? Kamar abinci a ce wani kalan, I'm sorry, kamar abinci, wani kalan abinci mutum yake so. Misali kamar a ce jollof rice, wani zai iya sawa, wani zai iya sa jollof rice a cikin password ɗin shi. Kuna gani? Wani zai iya saka haka. Sa'annan kuma wani zai iya rubuta direct, ya rubuta jollof, bare yi komai ba, kawai sai ya sa rice. Kuna gani? Wani kuma yana iya sa shinkafa.
Na sha yin hacking na wannan, ina ganin wannan a fasfo shinkafa. Wani kuma iya sawa a abin nan a fasfo ɗin shi, zai sa muku Rangem. Haka yana faruwa, ba abin mamaki ba ne. Wani zai iya saka Rangem. Idan kuka lura kuka ga ai Facebook suna neman lambobi ne ko kuma words guda shida ya kasance cewa shine password ɗinka. To idan ka lura da abin da na rubuta, misali kamar Rangem da kake gani, ai guda shida ne, ko ba haka ba? To yanzu da a ce za ka yi creating na Facebook account, idan ka rubuta Rangem kai tsaye zai iya karɓa. To a nan zan dakata da bidiyon bayan ka gama rubuta.
Hi guys. Thanks for watching the video. Please like, share the video, subscribe my channel for more. Hi guys. Thanks for watching the video. Please like, share the video, subscribe my channel for more. Hi guys. Thanks for watching the video. Please like, share the video, subscribe my channel for more. Hi guys. Thanks for watching the video. Please like, share the video, subscribe my channel for more.